Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa ali wa ashabi wa sallim. Jawabin a Sheikh Nasiru Sunna, a Sheikh Muhammad Nasir Sheikh Ado Musa, a game da ƙadiyyar nan da ta taso na maganar karatu na ilimi da a Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Maqari yayi game da halaccin mace ta ba da kanta don ta samu abin da za ta ci bisa larura, wanda wannan bayani da a Professor ya yi na cikin ilimi da karatu ya matsa hazo aka samu wasu daga cikin Wahabiyawa suna yi masa izgili, kuma suka juya masa magana, suke cewa ai ya ce ya halatta mace ta yi zina don ta ci abinci da sauran maganganu da suka yi. In Allah ya yarda, yanzu matashin malami a Sheikh Muhammad Nasir Sheikh Ado Musa zai ba da ruwan hujjoji gamsassu game da wannan bayani na Profesa don kawar da shubuhohin mutanen da suke yi masa wannan izgili, duk da cewa wasu daga cikin malaman Izala, Wahabiya, Salafiya sun fito sun yi adalci, sun tabbatar da cewa maganar Prof tana kan hanya, gaskiya ce, akan ilimi take, akan ilimi wannan magana. Amma duk da haka wasu daga cikinsu ba su daina yin wannan abin da shi ba, ko dan saboda hassada ne ko me sun ko dan menene, Allah ne ya sani. A yi sauraro lafiya.
Ta rasa yadda za ta yi, sai wanda zai neme ta ta yi zina ne kawai ta samu ya taimake ta. Tana wajen sai ce, in kin yadda zan baki abinci, amma ga sharaɗi. In kin yadda ga abinci, amma fa ga sharaɗi. Fa innahu yasugu laha dhalik, wannan al'amarin da ya nema na zinan ya halatta ta yi zina domin ta rayu. Sai da ya tsinci abin da ya tsince, shi yasa ya suna littafin Muwatta, wanda littafin waɗannan madogara ne na dukkanin ilimi, musamman ilimi na fiqh. Wannan ne sai ta kai ga cewa an zo ana jawabi ne wa ɗalibai, ba ma fatawa ba ne. Wanda da yawa kaga an ce fatawan da prof ya bayar kaza ne, abun kunya. Wanda ya ce fatawa ma ba fatawa bace. Idan ka zo ka ce wannan fatawan an yi kuskure, ita fatawa tambaya ake a ba da amsa. Wanda shi kuma wannan abin da yake karantarwa ne, shi ta'alim ne, ta'alim kuma ana yi ne wa ɗalibai. A ka'ida yanzu mu buɗe ajin nan, muna karanta littattafai, a ce muna karanta littafi kaza, littafi kaza. Misali inda buga a ce Sheikh Jaid na karanta Shama'il na Ash-Shama'il na al-Imam Tirmizi, na karanta Al-Hikam na Ibn Ata'illah Sakandari, ga Sheikh Burhanuddin na karanta Rasail na Maulana Sheikh Ibrahim, na karanta Diwani, na karanta kaza, ga Sheikh Abdul Fatih na karanta da abin da ya shafi Bulugul Maram da abin da ya shafi Nahwu. Nan jalsa mun saba karantar da littafin nan na Raf'ul Malam, na littafin Nujumul Huda, Al-Afkar na al-Imam An-Nawawi. Sai kawai sai rana ɗaya ka zo sai ka same mu a tsakiyar littafi, bayanin da muka yi da wanda ya bi mutum farko da wanda ya zo, da Allah fahimtar su zai zama ɗaya? Ba zai yi ba. Hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun? Wani ne fa an yanki wani waje ne sakan 2 ko minti 3, kawai sai ka ja ce wai an ba da fatawa an halatta wa mata su je su yi zina. Wannan kaga asalin rashin imani ne. Yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi, yuharrifuna al-kalima min ba'di mawadi'ihi. Yaya za ka samu magana ga yanda yake ka sani, sai ka juya maganan kawai idan kai kana son mutumin makiyinka ne, sai ka hukunta shi da fahimtarka? Wanda a hankalinka yau a ce maka ga wani musulmi ya halatta zina, abin ka yada ne ko abin ka ɓoye ne? Abin ka ɓoye ne inda kana kishin musulunci. Amma kuma ka san abin da ake magana. Yaya zan yi ko ta halin ka sai na kai abokin tattaunawa na ƙasa, to in mai ƙarya. Wannan rashin imani ya yawaita, wanda ya sa wannan ne ya zama wajibcin mu karanta wannan al'amari. Amma ban da haka, zage-zagen mai zagi Prof Makari ba zai dame shi ba, domin wahal yakshiyan yuhun lada kabir sama, lada kabir sama nubahan li maglul kilab darira. Wata tana tafiya a sama, sai kare da safe ya fito yana wawwawo, ba he bai gaji har ya faɗi da ta maji. Sannan duk iya zagin ka, iya abin da za ka yi kai a kofan gidanku. Lallan ka ga samari ka tsuguna ka ce sanna akramakum Allah, kura ma ta san gidan mai babban sanda. Haka zagin ba zai ba. Amma abin da ya sa muka ce za mu tattauna domin warware wannan shubhar da ake yadawa.
Domin kuma tsamo al'umma da isan musu da hakikanin menene abin da ake magana. A gurguje, kasancewar kar ina tsakiyar karatu a kimin adalci a nuna mun lokaci. Wannan magana na Prof, ‘yan uwa, abin da nake so mu isar wa duniya na farko, ba fa tambayansa aka yi yake ba da fatawa akan hukuncin cewa mata an halatta wa mace in kin shiga li kaza ki je ki kaza, ba haka ba ne. Na farko kenan. Abu na biyu, bayanin da Shalfati na cewa ba ya zauna ba ne asalatan domin maudu'i da ke tattaunawa akan zina ko halatta wa mata zina ko darura arida in ta zo wa mata akan zina, ba haka ba ne. Abu na uku, babi ne aka zo ana karanta ta'alim, abin da ya shafi ilimi ake tattauna shi, sai ya shigo ga halin da ƙasanmu take ciki, sai yake sifanta irin yanayin da ƙasa take ciki. Ya ce ya kai ga a musulunci akwai babin da idan har darura ta kama mutum, abubuwan da zai wani abun ma ba zan iya faɗa ba, wani abun ma mene ba zan iya faɗa ba. Mu da muke karatu a karatun zaure, akwai babin da zaka ga yanda ake bayani akan mutum ya shiga wani hali na zai mutu, gawa guda biyu sun rage, ko shi da ɗan uwan shi sun rage, bawa ne guda biyu. Ka san karashin karatun in kai ɗalibi ne dai, in kai ɗalibi ne ka san karashin karatun, amma ba za ka zo ga wa jahili ba don kar ya fake. Amma sai ya ce amma mafi saukin abin da zan faɗa, ya kai ga cewa idan mace ta zauna yunwan yayi yawa, ta kai ga a ce yau kina kwance zaki mutu tsaban yunwa, kin rasa me zaki ci, ya ce a wannan lokacin ya halatta mace ta afka wa zina domin ta samu abin da za ta ci. Wannan kalmar ita ce ake ɗauka, ake yaɗa ta, ake juya ta, ake mulmula ta, ake tsotse ta kamar minti. Wani ya ɗauko ya ce kaya ni ma na halatta ku je ku yi, a'udhu billahi. Wani ya ce ya halatta a je a yi luwaɗi, wai shi ma ya wai tunda malamai sun halatta zani barin halatta luwaɗi. Haka na ga wani suna isgili wa ilimi, wanda wannan a'udhu billahi kul abillahi wa ayatihi
Wa rasulihi kuntum tastahzi'un Qad kafartum ba'da
la ta'taziru. Wallahi wannan babban abu ne mai haɗari a ce kowa zai sa baki akan ilimi. Amma abin da nake so in gaya muku yan uwa, wannan maganar kamar yadda na yi bayani a tsarin musulunci akwai babubbuka a fanni na addini wanda dukkaninsu an ɗauko su daga Alƙur'ani, daga maganganun manzon Allah. Daga farko Allah subhanahu wata'ala ake kaddamarwa akan komai. Allah ya gaya mana la ikraha fid dini ko qad tabayyana ar-rushd min al-ghay. Musulunci babu tilas, babu tilas. Dukkanin abin da ke bayyana na alkhairi ya bayyana, duk abin da ke na cutarwa shi ma wannan ya bayyana. Allah ya yi bayanin hanyar shari'a, ya yi bayani hanya wanda yake ba na shari'a ba. To Allah subhanahu wataala ya gaya mana cikin Alqur'ani, innama harrama alaikumul maitata waddama wala mal khinziri wa ma uhilla bihi li ghayri Allah faman ittara ghayra bagin wala adin, Allah ya ce fala isma alai. Innama harrama alaikumul maitata, Allah ya haramta muku mushe. Bayan Allah ya ce mushe sai ya ce waddama, ya haramta muku jini, wala mal khinzir, ya haramta muku mene? Cin naman alade. Amma da Allah ya kawo dukkan abin da ya haramta, sai Allah ya ce faman turra ghaira bagin wala adin, duk wanda ya zamto ya shiga cikin mummunan matsi, amma ghaira bagin ba matsi ba ne ya shiga na ganganci, ya kirkira wa kansa condition din da zai ce na shiga damuwa bari in sha giya, na shiga damuwa bari in ci naman alade, na shiga damuwa bari in yi kaza, fala isma alaihi. Allah ya ce babu wata laifi a kansa. Zaka iya kutsa akan abin da ke an haramta matukan akwai darura wanda ta halatta wannan. A cikin suratul an'ami Allah subhanahu wataala ya gaya mana cewa wa ma lakum alla takulu mimma dhikra smullahi alayhi wa qad fassala lakum ma harrama alaykum illa ma turirtum ilay. Ubangiji yana ce mana me ya shafe ku, me ya dame ku, ba da ku ci abu komi ba, duk wani abin da ba a kira sunan Allah ba, kar ku ci wani abu sai wanda aka kira sunan Allah. Duk da akwai bayanin malamai a wannan ƙarƙashin wannan ayan da yawa, wanda wasu sun yi maganganu da yawa. Allah ya ce wa qad fassala lakum, Allah ya muku bayanin ma harrama alaikum, duk abin da ke haramun Allah muku bayani. Sai Allah ya ce illa matturirtum ilaihi, sai abin da ya zamto kun matsu dole kuna buƙatan wannan abin, to wannan abin zai tashi a hukuncin wannan na haramcin, zai zama hukunci na mubahi, ya zama to Ubangiji ya halatta muku. Daga cikin wannan halaccin za ku ga kaman kalman kafirci, hadisin Ammar ibn Yasir wanda Allah subhanahu wataala yake mana bayani ɗin nan, wanda ƙarshen ta Ammar ibn Yasir ya kai ga cewa Ba so ɗaya ba, a kama shi yayi, a kama shi yayi, har lamarin da kansa ya zo gaban manzon Allah. Ya ce, ya Rasulullahi, kaji kaji, yau fa an mun kaza, na zage ka. Manzon Allah ya ce, kaifa tajidu qalbaka? Yanzu ya kake jin zuciyanka, zagin da kamun din kana jin shi na yau? Ya ce, wallahi annabi, ina jin zuciya na cike ke da imani. Manzon Allah ya ce, in sun sake kama ka kaga zaka sha wuya, ka zage ni. Da zina da zagin manzon Allah ne fi muni. Zagi fa babu shubha, zagin da babu shubha. Amma ya yarda, manzon Allah ya ce in dai ka shiga wannan matsin ka yi shi. Sannan a musulunci shan giya haramun ne, amma malamai sun tabbatar da za ka zauna yanzu ka ji ka shaƙe, amma a nan a rasa ruwa sai giya, to ka karɓa ka kwaɗa dan ka sake wuyarka, kuma in ka sha kawai ka dawo normal. Ya halatta. Sannan a musulunci an halatta wa mutum yunwa ya yi tsanani ka ɗauki mushe ka ci, naman alade ka ci, har ka yi guzuri sai ka samu nama ka sake. A musulunci an halatta wa mutum yanzu kai a cire ma halaccin, matanmu nawa muke tura su asibiti, tsirara suke zama a gadon asibiti. Kirista, musulmi suna shiga, mace da namiji suna shiga, ba muharraman su ba.
Akar makalla, likita yana sa hannu a al'auran matarsa ya mata operation zai kawo ɗa, ba larura ba.
Sosai. Suna yi. Suna yi. Wannan darura ne ko kuma halal ne wannan da ke baka san matanka ta mutu dan baka nemi aya ko hadisi ba?
Amma ka ji wani waya kar makalla aka yake cewa wai an kama mace wai ta mutu. Wannan musiba.
To abin da zan gaya muku, idan muka koma wannan magana, yan uwa, wannan magana ni ina so ko in dan tattauna shi a gurguje, na san za a zo a yi wankin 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 ƙwarya. Abin da yasa nake so mu sani cewa a musulunce akwai babi na ad-daruratu tubihul mahdhurat, akwai babi na ikrahi. A wannan babi ne na usul fiqh wanda wasu malamai na san sun rigaye ni bayani akai, bara mu tashi a matsayin tattauna mu koma usul fiqh ba. Duk abin da ya zo daga ikrahi, tilastawa, manzo Allah ya faɗa cewa an ɗauke wa al'umma na abu guda uku: kuskure, da abin da ya zama kuskure, da abin da ya zama mantuwa, da abin da ya zama an tilasta mutum. Wannan abin tilas kuma, tilas ba yana nufin wai a shaƙe ka ba ne, kamar yadda wasu in an bani ba ne sai ana nufin cewa a yi wa mace da ƙarfi. Wannan sunan shi ba tilas ba, sunan shi mene? Fyaɗe. Fyaɗe sunan shi ba al-ikrah ba, sunan shi mene? Al-iktisab. Fyaɗe ba shi ne kaɗai ikrahi ba. Ikrahi in ya zamto an tsare ka, a toshe ka a ɗaki, a ce sai ka kafirta tukunna ka fito, ka kwana ɗaya ka ga yunwa ya sumar da kai, na biyu ka ga ka fara ganin wuju-wuju, na uku ka fara jin maganganu, na huɗu ka fito ka ce to me kuke buƙata ne? Ko ba haka ba? Tunda ka jarraba imaninka sai ka ce to shikenan, abin da kuke so na yi, faɗa mu je ka faɗa. In ka tafi ka je ka istighfari, kai in baka yi ba ma Allah ya yafe maka. Illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman, Allah ya yafe maka. Nassin alqur'ani. Malaman musulunci yan uwa, ba wai professor ba ne, kar a ce wannan ai ka zo ne kana ta kawo dalili, kawo magabaci, ba fa professor ba ne makar ya faɗa, ba prof ba ne, a'a, yana nan altattafan malamai. Kuma babu wani malami da ya fito yayi mu'aradan abin da zalunci irin yadda aka yi a wannan zamanin. A murda abin da gangan waya ce wai an halatta zina, waya zina haramun, wala taqrabu zina. Amma wannan ba kai ne ka kutsa kanka ba, Allah ne ya jero maka abin da dole sai ka kai ga hannunka. Kai kake kaddarawa ko Allah ne ke kaddarawa? Wa zai kaddarawa kansa yunwan da har sai ta kai ga yana neman rayuwar da zai motsa numfashi? To abin da yake akwai, idan mun ɗauko Attaj wal Iklil, wanda babban malamin nan ya ɗauko shi ma maganan daga Imamu Sahnun. Imamu Sahnun ɗin nan an sani almajirin al-Imam Malik ne. Yau ku duba sama da shekara 1200 wannan maganan tana nan. Almajirin al-Imam Malik ya faɗa a cikin littafinsa, yana faɗi, ai an ɗauko daga bakinsa yana faɗi, yana cewa wa ammal mar'atu takafu ala nafsi al-halaka min al-ju'i, macen da take jin tsoronta halaka saboda zunzurutun yunwa ya narka mata ciki, wala tajidu man yasuddu ramakaha, bata samu wanda zai toshe mata wannan halaka din ba, wannan yunwan wanda ya kai ga cewa idan an ci arramaku ana nufin allahzatul akhira qabla al-mauti, Mutum ya kai ga yana ganin wuju-wuju kawai zai mutu. A wannan lokacin tana cikin wannan halin, illa liman yatlubu min hazina, ta rasa yadda za ta yi sai wanda zai neme ta ta yi zina ne kawai ta samu ya taimake ta. Tana wajen sai ce in kin yadda zan baki abinci amma ga sharadi. In kin yadda ga abinci amma fa ga sharadi. Fa innahu yasugu laha dhalik, wannan al'amarin da ya nema na zinan ya halatta ta yi zina domin ta rayu. Lil khawfi ala nafsiha, sai tana tsoron ta mutu. Wa yasiru haluha halul mukrahi bi takhwif al qatl, ya ce ɗaya take da wanda aka sa mai wuka a wuya ana jiran yayi wani hukunci sai ya zartar da hukuncin. In an zo za a ce ba hukuncin sa ba ne, tilasta shi aka yi, tana ƙarƙashin al mukrah. Ba iya shi ba ne, idan mun ɗauko littafin nan na al-Imam ad-Dasuqi, al-Allama Shamsuddin Muhammad Arafa ad-Dasuqi, a cikin littafin sa Hashiyatu ad-Dasuqi ala sharh al-Kabir na Abul Barakat Saidi Ahmad ad-Dirdir, wanda ya yi mata sharhi, shi a hashiyar da yayi ya zo daidai wannan, yayi maganar da tafi wannan faɗi, ya halala maganar, wanda kuma duk wannan maganar suna nan a daure da hadisi, ba iya maganar malamai ba, akwai hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Me yake cewa da ya zo yana magana akan wanda aka yayi sukan mace, sai aka tilasta ka, misali kun yi nema da wani wanda ya fi ka ƙarfi, ko wani wanda ya ga iyalinka amma ya fi ka, kawai sai ya zo ya ɗaure ka a wani waje, sai ya ce ka saki mata, in baka ba kuma ya kashe ka, ko wani hukunci mai tsanani, ko wajen aiki za a kore ka, ko wani abu wanda kuma wannan lahaza ce wacce kawai bayan da ka iya, za ka iya ka rubuta shikan da kanka a bayar a kai, kuma ka zo ka ce ga dalili tilasta ka aka yi, ko ba za a karɓi hukuncin ba. Ba za a karɓi hukuncin ba, sai tilasta ka aka yi, ko shika ne na aure. To he da yake kawo sai ke cewa har ya kai ga cewa macen da take cikin wahala, sai ya ce fa yajuzu lahazzina, wanda ta shiga, ba ana magana wai kina cikin wahala na rasa abincin yau dan na gobe, a'a, mutum yana ganin mutuwa mararan, to ya halatta ta yi zina domin ta karɓa kuɗin ta ci abincin da za ta rayu a wannan wajen. Amma sai ke cewa ai li saddi ramaqiha, domin ta hana kanta mutuwa na wannan lokacin. Sai ce wa kana al-aula an yahzifa qawluhu lidhalika, ya ce abin da nake gani al-imam ad-Dirdir ba sai ya ce wai ya juzu la hali zalika ba, a'a, ba wai ya halatta mata na iya wannan lokacin ta motsi ta yi motsi da rai ba ne, ba wannan ba ne. Yace abin da ya kamata ya ce fa yajuzu laha zina bima yushbi'uha, ya halatta ta yi zinan ta yanda har sai ta ci ta koshi. Wannan fa babban malami ne yake magana, ba maganan fraud ba ne. Kafin shi akwai wannan magana. Wani ma jahilin ya zaci mas'ala ne, ai to kun gani littafin dariƙa ne, ai naka samu wannan littafin dariƙa aka maka Allah. Ana maganan addini ba kamar san wani babi ake ba. Har a yi tashin kiyama an baka littattafai aka ce je ka nemo. Wallahi sai da yi tashin kiyama ya ce to a bani dan wasu lokuta, lokutan dan an bana ba za ka nemo ba. Ya ce la bi ma yasuddu ramaka faqat, ba ma iya abin da za ta tashi ta yi motsi a wannan ba ne, domin da mu je ga hadisan annabi. Fa idza wajadat man yazni biha wa la yushbihuha wa man yazni biha wa yasuddu ramaka zanat liman yushbihuha, da ma mace za ta samu wannan ina tana cikin yunwa, amma shi zai ba ta iya abin da za ta ci ta yi motsi, shi kuma wannan zai ba ta abincin da ta ƙoshi. Ya ce to ya halatta ta bi wanda zai ba ta ta ci ta ƙoshi, ba wanda take kawai za ta ɗan yi motsin rayuwa sannan ta sake koma ta mutu ba ne, ba wannan ake magana ba. Wal mar'atu bi khilafil waladi, ya ce sabanin kuma namiji, namiji ko da a ce ya kwanta zai mutu ne, ya zamo sauran sakan ɗaya ya mutu, amma sai a ce ba za mu baka abinci ba sai an yi luwaɗi da kai, ya ce to wannan bai halatta ba. Amma a ce kuma zinan ne aka ce masa ba zai rayu ba sai yayi, to wannan akwai ƙofa wanda musulunci ya halatta masa, Allah ya kiyaye mu. Wanda wannan shi ma ba iya maganarsa ba ne, maganan Ashekul Adawi ne ya ɗauko wannan magana. Abin mamaki, hatta babban malamin su Bin Baz, wannan wanda Bin Baz malami ne, mufti ne a Saudi Arabia. Bin Baz, Bin Baz.
Takalmin Bubbas.
Shi da kansa al'allama Bin Baz suke cewa ko mufti, shi da kansa an tambaye shi fatawa akan mas'alar nan, abin da ya faɗa kenan cewa mace idan har ta shiga wannan maganan ya ɗauko, hasali ma ya ƙaro da hadisi wanda za mu zo hadisin da Bukhari da Muslim sun rawaito wannan hadisi, shine hadisin nan na hadisul gar, hadisin mutanen da suka fada cikin kogo, dutse ya gangaro ya toshe kansu. Ƙarshe na farko ya tashi yayi tawassuli da iyayensa, na biyu da ya tashi sai ya tawassuli da cewa Ya Ubangiji, akwai wata wance ‘yar baffa na neme ta, in ji shi fa, ya neme ta da dukiya kaza da kaza da kaza da kaza domin ta halatta masa kanta, amma ta ki. Lokacin da ta shiga yunwa, shekara ya zo mata na tsanani, talauci ya zo mata, ta dawo tana neman ta yadda ta karɓa wannan dukiyan domin ta aiwatar da zina. Wannan ya kafa hujja da wannan, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ke ba da labari. Sai ya ce to ai wannan yana ishara da cewa hadisi ma ya ishara ashe tsanani a bakin shugaba an rawaici cewa ya halatta idan tsananin ya kai ga cewa za a shiga tagayyar da za a mutu a nemi mafita. To hadisi na ƙarshe da zan rufe da shi, al-Imam Ali alaihi salam a zamanin Sayyidina Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, wata mace ta zo aka ce ta yi zina. Sayyidina Umar ya hukunta, ya ce a je a yanke mata hukuncin kisa. Al-Imam al-Baihaqi da sauran malamai sun rawaita hadisi idan ban manta ba. Da aka zo Imam Ali, Sayyidina Ali bayi nan, Sayyidina Umar ya yanke mata hukunci, domin shi Sayyidina Umar ya yi hukunci da ɗaya. Zuwa ta ce na yi zina, a mun hukunci. Ya ce ki maimaita, ta maimaita, ya sake ta maimaita, ya ta faɗa su huɗu. Sai ce to shikenan, tunda kin tabbatar da ma ikrari na daga cikin shaida, al-iqraru ma aula bishuhudi ko ya ma fi. To wannan ya ce to shikenan, mun yanke miki hukunci daga yanzu, a je a mata hukuncin wanda ta yi zina. Imam Ali yana tafiya kawai sai haɗa su, sai ta kika yi ta yi zina, aka ce me yasa kika yi zina, me dalilin yin ki zinan? Sai ta faɗa wa Imam Ali ga dalilin yin ta zina, kuma tsanani ne wanda ya kai ga gashi dai tsananin yunwan ne, abin ya yi mata tsanani har ya kai ga cewa wani ya tilasta ta akan haka. Kiwo suke yi, sun fita kiwo da wani wanda ke dan uwansu ne ko makwabcinsu ne, aka je ita dabbobinta babu nonon da za ta sha, babu lokacin abinci yayi, ta roke shi abinci, ya ce ina, ai dai in kin yadda min da kanki. Ta ce ita kuwa bata yadda ba. Har ya kai ga suna dawowa ba hanyar da ta dawo ta faɗi. Sai ta ce ita yarda. Wannan kalmar da ta faɗa dalilinsa sai ya zamto haka ya faru da ita. Tsoron Allah ya sa kuma ta ga sai na Umar ga hukuncinta. Sai na Umar shi kuma ya mata hukunci da abin da Allah ya ce. Imam Ali kuma ya ce a ya ce ai na sama miki uzuri, ki tafi kawai abinki. Ka sama mun uzurin tafi, ta ce su ma suka sake ta. Imam Ali ne ya ce a sake ta.
Shine alkali.
Ah, alkali ne sosai.
Duk abin da zai faru a Sayyidina Ali.
Sai na Umar shi kawai mata ta dawo, ita kuma maimakon ta kasancewa ita Allah take bi, maimakon ta gudu tunda an sake ta, ta sake dawowa wajen sai na Umar ya ganta rigirigi. Wannan sa da imani fa malam, kana ganin wai kotun ya ta yanke, alƙali ya ce ta yanke wani hukunci, ya ji zaman prison shekara 23, ya kalle ta ya ga shekaru 23. Kawai da ya tsalle daga wajen da ake tsayi wannan, kawai sai gashi ya shigo wajen da take. Wallahi ya zaɓi shi shekaru 23 a lahira, amma ita ne ta koma. Sai na Umar ya ganta a fusace, su kuma ka san su in an saba ma Allah ba soyayya. Sai na Umar ya ganta a fusace, me ya dawo da ita ba mata hukunci ba? Aka ce Imam Ali ne ya ce a gaya wa Imam Ali yana neman shi. Sai na Aliyu alkali ya taso ya zo. Imam Ali ya zo ya ce ah ya Imam, ai ga abin da ya faru, ta fai kaza ne muka ce kaza. Ya ce a to ai ka tambaye ta me dalili, mecece dalili ta faɗa. Sai ce to ai gashi dalili, ga dalili. Manzo Allah ya ce udra ul hudud bi shubhati, duk wani irin haddi in shubha ya zo a kore shi. To daga cikin shubhan wannan ikrahin ya zama mata bala'i. Wani hali za ta kasance? Allah da kansa ce wala tulqu bi aydikum ila tahlukati. Sakan mu sani a gurguje wannan karatun ku mu ƙara buga wa duniya, zina haramun ne.
Sheikh Nasiru Sunna, Sheikh Muhammad Nasir Sheikh Ado Musa kenan a yayin da ya fito ya baje kolin hujjoji a cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama game da maganar da Prof. Ibrahim Ahmad Maqari ya yi Dangane da halaccin mace ta yi zina bisa larura da sauran maganganu da aka kawo na tarin hujjoji da aka ji. Fatan ma'ana Allah ya sa da suke yi masa, suke wa Prof mummunar fahimta ko kuma suke yi masa haddasada, suke juya masa magana, su gane su daina. Ama a zama tare da mu a tashar Tazkiya TV don kawo muku karatuttuka na malamai da bisa doron musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.